Assalamu alaikum, barka da haɗuwa da mu a wannan darasi na 22. A wannan darasin za mu yi magana ne akan gyaran kuskure daga malami ko kuwa in ce edita. A rayuwar nan za ka iya yin aiki kuma kaga kaman kayi, amma kuma za a iya samun kuskure. Amma abu ne mai kyau ka nuna wa na gaba da kai ya duba, shin wannan abin da na yi, ka duba in akwai abin gyara ko kuskure, sai ka taimaka mani. To, yanda ake yi a gargajiyance shine idan ka gama wallafa abin sai ka printing ɗinta. Idan ka yi printing, sai wanda zai ma gyara ya ɗauki alƙalami, duk inda ya ga kuskure sai ya ta jan layi, ya ta jan layi, ya gama sai ya tattara ya kai maka. To kaga haka an yi asaran kuɗin buga a ita wannan abun, ko da shike ya danganci wa kake turawa. Amma idan wanda za ka turawa ya san kan na'ura kuma yana aiki da na'ura, yau zan nuna muku yadda za a yi wannan abun cikin sauƙi. Daga nan idan muka ga wannan littafin tamu ta Bangon Duniya wanda Ibn Abdullahi Abdullahi ya wallafa, misali a ce ya turo mun cewa a malam, ka duba min wannan littafin, idan akwai abin da kaga za a gyara sai ka mun bayani, sai ka yi gyara. To ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Misali dama in ka kunna ita Microsoft Word ka sami home ne, to sai ka gangaro nan inda aka ce review. To idan ka zo inda a review take, sai ka zo nan inda aka ce track changes. To ka tabbata cewa tana wannan kamar ruwan ɗore-ɗoren amma mai duhu. To sai ka zo sai ka binciki shin ina ne ka ga kamar akwai kuskure. To daga farko dai na hangi wani a nan, kamar na ga an sa wannan X, kuma a harshen Hausa ma babu wannan harufar ta X. Saboda haka idan na lulluɓe wannan harufar, sai na rubuta asalin abin da na ga ya kamata. Ina ga harufar nan ta zane, idan na danna, to abin da zai faru a nan take zai bar na daɗin, amma zai ja layi bisa kanta, sannan kuma wanda na rubuta na nan a gefe da ja, saboda ya ja hankalin shi marubucin cewa fa ga inda aka yi gyaran kenan. Bugu da ƙari na iya zuwa wani gu sai in duba kamar wannan shi ma, sai in lulluɓe a wannan harufar da na ga kaman bai cancanta ba. Na ce za, sannan na sake zuwa ɗayan ma sai na ce wato za. To kaga shi a marubucin in ya ga duk inda ya ga akwai jajaye, to akwai matsala a wajen kenan wanda ni na hanga. Sannan a nan ma na ga gashi nan na ce za. To kaga abin haka zai kasance. Sannan kuma akwai wasu kalaman da zan iya gani a littafin da ya wallafa wanda ni zan iya gani kaman bai cancanta ba, amma shi kuma ba wuya manufarsa ba kuskure ba ne. Ba wuya yanda na hangi abin ba haka ba ne. Kamar yadda ake cewa da a Borno nama, a Kano kuma tsohuwar zance. To zai iya yiwuwa abu kamar haka ne. To ka san idan ana magana ko da a turance ne, in aka ce bariya, to wani abun da ya raba wani abu kenan da wani abu, amma kuma a Hausance bariya kuma ai shekarun da suka wuce ne. To bari mu ci gaba mu gani. To misali ni ina so in tambaye shi shin akwai wani abun da ni ban gane ba, ya za a yi? To idan na cire wannan a track changes, sai in zo in tambaye shi wannan abun ya mulki, ya mulki, sai in ce to bari in lulluɓe shi. Idan na lulluɓe shi sai in ce comment. To sai ce ya mulki, sai bari in rubuta me nake so in tambaya. Zan ce kana ganin bai kamata mu raba ya da mulki ba? To kaga ni a nawa ganin kenan, sai in rubuta mar kana ganin bai kamata mu raba wannan ya da mulki dan na ga sun haɗu. To haka fa in akwai abubuwa da dama da na gani da yawa, sai in Tura mar, sai in ci tufa gashi. Amma ni idan har zan yi, to kaga amfanin ita save kenan, save as. Idan na ce save, to ya zama haka, in na tura mar zai gani. To idan ba na so ya shafi shi abin da ma'ana ba na so in canza wani abu, to ka gani da aka turo mun, sai in ce save as, sai in zaɓi wata suna daban sai in sa ba tare da ya shafi asalin tasa ba. Mu kasance a darasi na gaba. Na gode.